Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kamaru ta haramta duk wata zanga-zanga a birnin Duwala. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Hukumomi a Kamaru sun ce sun haramta duk wata zanga-zanga akan titunan babban birnin kasuwancin ƙasar, wato Duwala, har sai an rantsar da sabon shugaban ƙasa. Matakin na zuwa ne bayan wasu manyan zanga-zanga da suka barke a birnin bayan tashan jiragen ruwa da kuma wasu a yankunan da ke kusa. Matakan na zuwa ne bayan wasu manyan zanga-zanga da suka barke a birni mai tashar jiragen ruwa da kuma wasu yankuna da ke ƙasar. An dai samu hargitsi a lardi na biyar na Duwala, inda cincirindon mutane suka taru wajen ofishin hukumar zaɓe sanadin zanga-zangan suka cusa kuri'u a akwatunan zaɓe. Rahotanni sun ce mazaunan yanki su ne suka taru sun yi Allah wadai da kurakuran da aka samu da kuma neman tabbatar da gaskiya a akwatunan da aka jefa kuri'un. Ƙungiyar fararen hula masu sa ido a zaɓen sun yi Allah wadai da yunkurin a matsayin wani farmaki kan yancin gudanar da taruka. A lokaci guda kuma, ɗan takarar adawa Isa Ciromawa ya fitar da wani jawabi a bidiyo inda ya buƙaci masu sa ido a zaɓen da su hana jinkirta sakamakon zaɓen kuma su dage wajen kare muradin al'ummar ƙasar. A wani hannu kuma, ku ji tawagar kwararrun likitoci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar likitocin ƙasar sun tabbatar da cewa rashin lafiya da aka ce na damun Nnamdi Kanu ba wata babbar damuwa ba ce. Mai shari'a James Omotosho ne ya umarci tawagar likitoci da su duba lafiyar Kanu bayan da lauyansa suka yi ikirarin cewa yana fama da wata jinya. Cikin rahoton binciken tawagar kwararrun likitocin da aka mika wa kotun a ranar 13 ga watan Oktoba da muke ciki, ya ce rashin lafiya da ke damun Kanu ba mai barazana ba ce. Tawagar likitoci ta ce bayan auna lafiyar Kanu sun tabbatar da cewa za a iya ci gaba da yi masa shari'a, domin kuwa zai iya halartar kotu. Bayan karɓar rahoto, mai shari'a Omotosho ya ce kotu ta gamsu da rahoton, don haka za a ci gaba da shari'ar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.